Gwamnatin tarayya ta buƙaci kamfanoni masu zaman kansu da su zuba jari a ɓangaren fasahar na'urar ɗaukar hoto. Hukumar zaɓen ƙasar ta nemi a samar da tsaro a yankunan da za a gudanar da zaɓen cike gurbi. Gwamnatin jihar Jigawa ta sha alwashin gurfanar da masu karya dokokin shirin tsaftar muhalli na Asabar ɗin ƙarshen mako. Amurka ta ce ta dakatar da bayar da kuɗaɗen tallafin da take baiwa Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta Falasɗinawa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsu Abdullahi. Ministan harkokin lantarki na ƙasa Dr. Adebayo Adelabu ya yi tsokaci dangane da dalilan da suka haddasa ƙarancin wutar lantarki a ƙasar nan. Adelabu, wadda ya bayyana damuwarsa matuƙa ga kamfanonin samar da iskar gas, ya kuma ce matsalar na faruwa ne sakamakon tsadar da ya yi, lamarin da ya sa kenan ake fama da ƙarancin wutar lantarkin. Bayanan haka dai na ƙunshi ne ta cikin sanarwar da mashawarcin ministan ya bayyana, inda ya ce gwamnati na aiki ka'in da na'in wajen tabbatar da biyan maƙudan kuɗaɗen da aka warewa kamfanonin samar da iskar gas ɗin domin samar da sauƙi tare da kawo ƙarshen matsalar wutar lantarkin baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta buƙaci kamfanoni masu zaman kansu da su zuba jari a ɓangaren fasahar na'urar ɗaukar hoto a tashoshin jiragen ruwan Najeriya domin ɗorewar amfani da ita da kuma bunƙasa amfani da zamani a harkokin safarar jiragen ruwa a ƙasar nan. Wannan buƙatar ta fito ne a wajen ganawar ɓullo da hanyoyin dabarun da za a inganta jiragen ruwa da samar da tsarin ƙara samar da kuɗaɗen shiga da aka gudanar Abuja, wadda ya samu halartar ministan kula da teku Gboyega Oyetola, sai kuma ministan sufuri Said Ahmad Wakili, Controller General na hukumar hana fasaƙauri ta ƙasa da sauran shugabannin hukumomi. A wani mataki na inganta ayyukan jiragen ruwa a tashoshin jiragen ruwan da kuma ganin sun yi gogayya da takwarorinsu, ministocin da shugaban kwastam ɗin sun amince kan cewar dole ne a samar da matakin duba jiragen ruwa na zahiri a filayen jiragen ruwa da samar da haɗin gwiwa da sauƙaƙa aikin domin kyautata kasuwanci. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya buƙaci a samar da tsaro a dukkanin yankunan da za a gudanar da zaɓen cika gurbi a ƙasar nan. Yakubu ya yi wannan kira ne lokacin wata ganawa da kwamitin samar da tsaro kan zaɓen a birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana cewa akwai zaɓen da za a yi a watan Fabrairu har kashi biyu. Na farko shine zaɓen cike gurbi wadda aka samu sakamakon mutuwa ko ajiye aiki ga 'yan majalisar tarayya da na jiha, inda zaɓen zai gudana a mazaɓar 'yan majalisar dattawa guda biyu da kuma 'yan majalisar wakilai a jihohi uku. Sannan ya ce zaɓen kashi na biyu kuma za a gudanar da shi ne sakamakon hukuncin kotu. Masana harkokin makamashi sun bayyana rashin amincewarsu kan ƙudurin kan ƙarin kuɗin wutar lantarki na shekara-shekara da hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa ke yi, lamarin da ke ci gaba da janyo muhawara da tayar da ƙura tsakanin al'umma. Sabon umarnin ya baiwa kamfanonin rarraba wutar lantarki su 11 damar ƙara kuɗin wutar, inda zai ninka kuɗin wutar lantarki kan yadda ake biya a baya. Yayin da gwamnati kuma ta ɗauki nauyin biyan naira tiriliyan 1 da biliyan 6,000 a kasafin kuɗin kamfanonin lantarki na Najeriya, ya nuna cewa akwai tsarin biyan tallafin naira biliyan 450, lamarin da ke nuni da cewa gwamnati za ta nemo kuɗi a ciki ko kasuwannin waje. Masana a ɓangaren makamashin sun yi gargaɗin cewa ƙara kuɗin wutar lantarki kai tsaye na nuni da cewa za a samu ƙarin farashin abubuwa da ƙarin kuɗaɗen kasuwanci, rasa ayyukan yi, hauhawar farashin kayan masarufi da uwa uba jefa al'ummar ƙasa, musamman talakawa, cikin matsanancin halin rayuwa. Labaran na zuwa muku daga sashen labarai na Freedom Radio, muryar jama'a. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce za a ci gaba da gurfanar da masu karya dokokin shirin tsaftar muhalli na Asabar ɗin ƙarshen wata a gaban kotun tafi da gidanka da ke sassan jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya jagoranci tawagar makarraban gwamnatinsa wajen gudanar da aikin tsaftar muhalli a birnin Dutse. Wakilinmu Nura Garba na da ci gaban labarin.
Gwamnan jihar Malam Umar Namadi ya ce an fito da shirin tsaftar muhallin ne domin ba da dama ga 'yan kasuwa da sauran al'ummar gari su tsaftace gidajensu da wuraren sana'arsu ta hanyar yakar matsalolin da ke faruwa sakamakon rashin tsaftace muhalli. Ya kara da cewa sun fito ne domin tabbatarwa da al'ummar jihar Jigawa da gaske gwamnatin jihar take wajen gudanar da wannan aiki.
Da kuma ƙarfafa gwiwar waɗanda suke bin umarni yadda ya kamata.
Ta yi amfani ƙwarai da gaske. Mun fita domin mu nuna jama'a cewar wannan abin aikinmu ne gabaki ɗaya da mu da su, kuma ya kamata kowa ya fito don mu tsaftace muhallinmu. Kuma yadda muka fito din, jama'a sun fito sun ga cewar lalle ya kamata mutum da dai mu mun fito, su ma ya kamata su fito. A wannan shine dalilin da yasa a majalisar zartarwa ta jihar Jigawa ta yanke hukunci a zamanta da ta yi na wannan satin cewar ya kamata a fita domin a yi encouraging mutane su fito su ma su shiga wannan. Kuma gaskiya abin da aka yi din yayi daidai ƙwarai da gaske.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce kotunan tafi da gidanka da aka samar domin hukunta waɗanda suka karya dokokin wannan aiki na tsaftar muhalli za su ci gaba da aiki domin tabbatar da an gudanar da aikin yadda ya kamata.
Suna zaune, duk wanda aka kama da cewar bai tsaya yayi wannan abun ba, za a hukunta shi. Sannan kuma ita majalisar ta yi ƙoƙarin cewar ciyamomin ƙananan hukumomi su fito su riƙa shiga cikin wannan harka ta monthly environmental sannan kuma a riƙa wayar da kan jama'a cewar wai idan ka gama sana'ar ka ta yau ka tashi, idan gurin ka da ka dan share shi, ka tsaftace shi kafin ka rufe kantinka. Wannan zai sa ba in an buzo irin wannan abun ba za a ɗauki lokaci ba, gurin zai kuma tsafta, za ta garin zai tsafta, kuma duka jihar za ta yi tsafta.
A jawabinsa, kwamishinan muhalli na jihar Jigawa Alhaji Nura Ibrahim Kazaure ya ce aikin tsaftar muhallin zai taimaka wa jihar wajen yaƙi da sauro da ke addabar al'umma, musamman ma a wuraren da ba a tsaftace su.
Ita wannan tsafta da ake, kana gyara wurin ka, ka share wurare, sauro ba zai taru ba. Ka san matsalar sauro yadda yake kawo ciwon zazzaɓi wanda yake kashe yaranmu da mata masu ciki har da manyanmu. Kaga ko an zo ana bayan gari ko ina ya zo, in aka yi ruwa ya wanko shi ya sa a cikin rijiya ko ruwan da muke sha mutane su sha. Duk wannan abubuwan kaga duk wani abu ne wanda idan an kula da shi, in Allah da za ga an samu riba. Duk wannan cututtukan da suke faruwa ta yaɗuwa ta wannan ɓangaren ba za a samu. Wannan taƙaice kenan, abubuwan suna da yawa.
Honorable Bala Usman Chamo shine shugaban karamar hukumar Dutse kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumin jihar. Ya ce wannan yunkuri da gwamnan ya zai taimaka musu wajen samun nasarar aikin a faɗin ƙananan hukumin jihar 27.
Kuma daga yanzu za a ci gaba da wannan exercise a kowace local government, kuma Allah da kafin ma a ce an kira mutane a hankali a hankali da wayar da kai, muna da yaƙini mutane ba ma sai an ce duk Asabar su ba, za a ga da kansu na fitowa ana gyara muhalli don a samu tsaftar da ake buƙata a faɗin jihar Jigawa.
Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar Jigawa ta fito da shirin tsaftar muhalli na ranakun Asabar ɗin ƙarshen kowane wata a shekarar da ta gabata ta 2023 domin ba da damar gudanar da ayyukan tsaftace muhalli a faɗin jihar. Nura Garba, Freedom Radio.
Ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta nemi haɗin kan al'umma wajen kawo ƙarshen matsalolin da muhalli ke fuskanta. Kwamishinan muhalli Nasiru Sule Garo ne ya buƙaci hakan bayan kammala zagayen duba tsaftar muhalli na ƙarshen wata a yau a ƙwaryar birnin Kano. Ya ce halayyar da al'umma suka nuna a yau ya nuna yadda aka fara samun nasarar aikin tsaftar muhallin. Nasir Sule Garo ya kuma buƙaci 'yan kasuwar rake da ke Ƙofar Waika da su yi biyayya ga dokokin da aka sanya irin wannan rana. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa ta rawaito cewa kotun tafi da gidanka ta ci tarar waɗanda aka kama da laifin karya doka nan take ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awwal Yusuf. A yau ne malaman makarantar firamaren da ke birnin tarayya Abuja suka dakatar da yajin aikin baba sai ta gani da suka tsunduma. Rahotanni sun ambato cewa tun a farkon watan Janairu ne malaman suka fara yajin aikin kan rashin biyan su mafi ƙarancin albashin da aka amince da shi da kuma gaza aiwatar da kashi 40 cikin 100 na alawus ɗinsu da shugabannin ƙananan hukumomin birni shida suka yi. Labarin janye yajin aikin na cikin wata sanarwar bayan taro ta haɗin gwiwa da shugabannin ƙungiyar malaman NUT ta fitar bayan kammala taronta na kwamitin koli da aka yi a Gwagwalada a maraicen jiya. An rantsar da Usman Ododo a matsayin sabon gwamnan jihar Kogi bayan nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar cikin watan Nuwamba. An gudanar da bikin rantsarwar ne a Lokoja, babban birnin jihar, a ranar Asabar ɗin nan, inda aka rantsar da shi tare da mataimakinsa Salifu Joel Oyibo. Mr. Ododo, wadda ɗan jam'iyyar APC ne, zai maye gurbin Yahaya Bello wadda ke kammala wa'adin mulkinsa na biyu. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da gwamnan jihar Yahaya Bello da wasu jigajigan APC na daga cikin mutanen da suka halarci bikin rantsuwar. An gudanar da zanga-zanga a biranen Kenya saboda yawan kashe mata da kuma cin zarafinsu a ƙasar. Hakan ya biyo bayan kisan da aka yi wa mata da dama a baya-bayan nan.
Ɗaruruwan mutane ne suka taru yayin da wasu ke ɗauke da kwalaye masu rubuce da sunayen waɗanda aka kashe. Ƙungiyar Amnesty ta ce sama da mata 500 aka kashe a Kenya tsakanin shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2023. Akasarin matan mazajensu ko makusantansu ne ke hallaka su. Ƙungiyar na son mahukunta su yi adalci wajen bin kadin duk wani salon cin zarafi da wariya da ake nuna wa matan a ƙasar. Amurka ta ce ta dakatar da bayar da kuɗaɗen tallafin da take baiwa hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta Falasɗinawa saboda zargin da ake yi wa wasu ma'aikatan hukumar da hannu cikin harin da aka kai wa Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. Mutane da dama ne ta yi umarnin a gudanar da bincike a kansu saboda bayanan da Isra'ila ta bayyana. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu da wannan labari kuma ya kira a gudanar da bincike cikin gaggawa. Hamas ta kashe mutum 1,300, mafi yawansu fararen hula, a wani hari da suka kai na bazata. An kuma kama wasu mutum 250 waɗanda aka yi garkuwa da su, lamarin da ya janyo harin ramuwar gayya daga Isra'ila, wadda ta kashe sama da Falasɗinawa 26,000 a cewar ma'aikatar lafiyar ƙasar. To da wanda muka kawo ƙarshen labaran baki ɗaya, a madadin sashen labarai na Freedom Radio muryar jama'a ƙarƙashin jagorancin Garba Yakubu, sai kuma da ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura, sunana Shamsu ne Abdullahi ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio muryar jama'a.